To masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon irin yadda ake ci gaba da ƙara sako bidiyon Babiyana, inda dai ta yi bidiyoyi na tsiraici har kusan kala biyu, inda kuma wasu suka bayyana akan cewa bidiyoyin da ta yi ba fa kala biyu bane, kala ɗaya ne mai tsawo, kawai guguntule shi aka ta yi, aka ta sake part part, inda a wani part ɗin za ku ga irin yadda ta tashi tana juye-juye, tana nuna jikinta, tana haske-haske, tana buɗe-buɗe a cikin sassan jikinta, gurare masu daraja babu inda bata haska ba, hatta gaban da ta ɗauko wani waya take haska gabanta can ciki, wanda wannan al'amari kwata-kwata abin bai daɗi ba. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyon. Sannan ita kuma wannan bayar Allah Shagar, ita za ku ji irin yadda ta fito ta bayyana asalin dalilan da ya sa Babiyana ta irin waɗannan bidiyoyi da kuma dalilan da ya sa bidiyoyin masu kaɓulla suka shiga, inda ta bayyana kan cewa Babiyana sai da ta yi mankas, sai ta sha ta gwiwinta da abubuwa, ta sha ta yi mankas kafin nan ta fara bidiyon, kamar yadda ita wannan Shagaran take wasu bayanai da kuma irin yadda har aka yi bidiyoyin Babiyana ma suka fita har suka shiga duniya. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, domin jin irin abubuwan da suka faru da Babiyana da kuma kallon bidiyon da kuma irin yadda haka har bidiyon suka fita. Duk da fa bidiyon ita da kanta ta yi bidiyon, tunda ita da kanta ta kafa waya ta yi wa kanta bidiyo, amma wai sun ce shashaye ta yi. Shin shashayen haramun ne ko kuma halak? Duk da dai ba shi kamu ba. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Kar ku sake ku zagi Babiyana. Dan Allah jama'a, kar ku yadda ku zagi Babiyana. Babiyana ba yin kanta bane. Babiyana ta yi bidiyon ta ne a cikin maye. Duk wanda ya ƙara cika kallon bidiyon Babiyana da aka sake, Babiyana bidiyon ta a cikin maye ta yi. Ta sha ƙwayar ta ko wiwi ko wani ƙwayar, ta ɗauko kuma shisha tana busawa. Ta tashi ta tuɓe tana bidiyo, tana juye-juye, tana buɗe-buɗe. Haka Babiyana ce a cikin bidiyon ta. Babiyana ta yi bidiyon ta ne a cikin maye. Ba hayya cikin da Babiyana ta yi bidiyo ba. Shi yasa ina ji so ƙulla ƙawa da Sadiya Haruna da kenan kwanaki kan sabata, har ta san yar shaye-shaye ne suka yi ƙawa, suka yi makabulin zumunci a kulla zumunta, sannan kuma aka zo aka yi mutuna to nan asiri a social media. To ina ji abin isa Babiyana kenan take cewa Sadiya Haruna mai shaye-shaye. To ina ji ita ma wata garken shaye-shayen ne, dan a bugi ta bidiyon ta gashi nan ta bugu ta yi mankas, idan ta a juye, ta tashi ta yi juye juyen ta, idan ta tana ta bushe bushe, ta ɗauko shisha ta busa. Shi sa suka yi kawa da Sadiya Haruna. Ina ji daga baya kuma suka zo suka bata. Kin san shaye-shaye kuma dama haka yake, sai ka yamma ba a sanin ka ba, haka abin yake. Ke kuma Aminiya, dan ba zan ce miki Aminiya ba, Sadiya Haruna, kin zo kina taba lokoko kina zagin yar uwarki, dan Babiyana yar uwarki ce. Dan abin da ya Babiyana ta yi a cikin maye, to tabbas ke ma wata zaki iya shi a cikin maye. Kuma an ce ciwon ya mace ne, ya mace ne. Kuma duk mace da ta tsuguna ta aihu tana kishin ta kai tsarecin yar uwarta mace, duniya tana gani, ko da suna sare-sare ne, tana sa hijabi a wannan abin ta yi kishin yar uwarta mace, balantana kuma ta adar ku ɗaya. Haba Sadiya Haruna, ya kamata ki dinga karantawa fa. Kin tsuguna kin aihu, ko da baki aihu ba ke mace ne, za yi kishin duniya ta ga tsirecin yar uwarki mace. Ba ihu zaki yi ba, kin bar kari tun ranta bani, ba ihu zaki yi ba. Ya kamata sai ki yi takaici kuma ki karanta mata. Jama'a, yau zo ku ga wata uwa kuma ga ta a tube. Yau uwa ce wannan ta haifi ɗa, ta haifi ɗa, tana shirin kuma ta auren ma wani ya zama sirikinta. Yau ga ta a tube, ita take buɗe jikinta, duniya take gani. Jama'a, an yi rashin uwa a nan. Da Sadiya Haruna da Babiyana, na rantse Allah ba iyayen ni. Kin isa mu bayan ki Babiyana, kin isa ki abu mu bayan ki, wallahi kin ma Allah ƙarya da kake hasariya ku yi abun goyar muku baya, ko kuma in shiga mu wata fada, sai da in zo in muku tangariri in kin yara ku a duniya, in ƙara baza sharrin ku, dan din masharanta ne ku. Babiyana, ke ba kika yi min magani wancan shekara, kika ce Shagar, na ce na'am, tace Shagar an yi bidiyo na, da aka yi bidiyo na, ta ce Shagar na rantsi da Allah a ce kawo dubu kaza, kawo dubu kaza, kawo dubu kaza, kawo dubu kaza, kan bidiyon ki ya fita. Na ce Babiyana, ki je ki samu manya Hizba, ki gaya masa, ki ce gashi an yi miki bidiyo, an baki kayan shaye-shaye kin sha. Da kika sha sai aka kira ki a video call. Da aka kira ki a video call, bayan kin gama cakewa kin bugu, ki gaya ma 'yan Hizba kenan, bayan kin gama cakewa kin bugu, aka sa saurayi ya kira ki ya ce ki mishi bidiyo. Kika dinga bidiyo a maye, kina tangal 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 da sikel, ki ja shi ƙirji, ki sauƙi, ki juya nan, ki juya nan, ki juya nan. A ce an haɗa baki ne da shi za a yi miki bidiyo, aka haɗa ki da wani saurayi.
Na ce Babiyana, je ki ga ma 'yan Hisba. Ana ta karɓan kuɗi a gurinki, ana ta karɓan kuɗi a gurinki. Yau idan aka karɓa, bayan wata 2 a ce a ki kawo. Yau idan aka karɓa, bayan wata 2 a ce ki kawo, in ba haka ba a fitar da bidiyo. Kika ce to Shagari, kika ja baki kika yi shiru. Sai da yanzu bidiyo ya fito. Bidiyon da aka yi wannan guda ɗayan aka raba shi kashi uku, aka ɗaɗɗaura a social media, an ce part 1, part 2, part 3. To ai gashi bidiyon yanzu ya fito. An raba bidiyo ɗaya, biyu, uku na huɗu, kuma duk a wani guri ɗaya aka yi bidiyon. Wannan bidiyo na ƙwaya ɗaya da aka ɗaga miki hankali akan shi ne ki ga an Hisba, ki ce ana miki hargagi, za a fitar da bidiyo ga abin da 'yan mata suka haɗa baki suka tusa miki ƙwaya. Aka sa miki wiwi a cikin shisha kika sha, aka ɗibga miki bailin roci diyaza, aka haɗa miki kaya, kika bugi kai gib, kika bugi ka dinga tangal tangal da siket a jikinki, ki ja siket ɗin ruguja ruguja, ki sake ki haka, ki juya birni ne, ki sake ga ma Hisba, kika ce a ba damuwa, in Allah da an yi solving din problem din. To ai gashi yanzu bidiyo ya fita, waya ƙasa kyace a ƙasa Babiyana. An raba bidiyo kashi uku, a ce part 1, part 2, part 3, an tsinka ki Babiyana akan wannan case din. Sai kika rufe shagon ki, sai da kika rufe shagon ki saboda an kai ki bango, an tatile ta, an tatile ki, duk wani rufin asirin ki Babiyana sai kika rabu da shi saboda ka a fitar da bidiyo. Kika rufe shago, dan abin da yake hannun ki ya kare. Sai da kika ga Allah ba dariya ba ne, haƙori ne wawa. Kika rasa inda zaki baki da ko sisin da ki biya su wannan karar, sai kika ce a sake bidiyo sura Allah, aka sake bidiyo. Gashi an kai ki an baro ki. Allah sarki Hausawa, ta gaba ta rago ta bata malalaci. Dama aka Bahaushe yake, Bahaushe ya ce ta gaba ta rago ta bata malalaci. Allah sarki duniya, yanzu gashi an tiyar raki, an raba ki da abin kika mallaka gaba ki ɗaya. Kawo dubu kaza, kawo dubu kaza, kawo dubu kaza, bidiyo zai zubra, in baka ba a fita da bidiyo. Sai da aka matatse ki tas, har shagon ki sai da kika rufe, kuɗin account ɗinki ya ƙare, kadar da kika gishi kin siyar kin basu. Sannan kuma aka ce wannan karan ki kawo miliyan, sannan zaki bada kuɗin, babu kuɗi. Suka ce ko ki kawo ko a sake bidiyo. Gashi aka sake bidiyo, ki bada kuɗin ba, wancan kuɗin da yake hannunki kuma ya ƙare. Kai Ubangiji rima mana sharrin bariki. Idan aka ce miki wannan mutumin banza ne, na rantsi da Allah guje shi. In Allah haɗa ki da shi zama da mutumin banza, to hanyar shi daban, hanyar ki daban, Ubangiji ne haɗa ku zama da shi. Amma kar ki shiga hanyarsa. Na rantsa duk inda kika shi sa ramar rayuwa aka ce ka yi kawa da mutumin kirki, to ana tabbatar da kai ma mutumin kirki ne. In kai kawa da ba haka ba, to kai ma ba hakan ba ne. Dama aka ce wane ne mai hali mai kyau? Aka ce ku je ku duba wanda yake da ku ga mu'amalar da wake mu'amala.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ɗan saurara kenan kaɗan, bari mu ɗan yi tsokaci. Kun dai ji irin kalaman da Shagari ta yi akan dalilan da ya sa bidiyon Babiyana suka fita, inda na farko ta bayyana akan cewa Babiyana dai an san cewa ƙawar Sadiya ce tun a da can. Sannan sai da aka tabbatar da cewa ta yi mankas, aka kira ta live na bidiyo, inda aka yi bidiyo da ita a live tana buɗe-buɗe, shi kuma wanda ya kira ta yana ɗauka. Amma masu sauraro, a namu tunanin Babiyana tun da wannan abun ya taɓa faruwa da ita a baya, shin ita ba ta kishin kanta ne? Ba ta kishin darajar jikinta? Shin ba ta tunanin 'yan uwanta da iyalanta su ga wa'innan bidiyoyin? Shin shashayen ma dole ne? Duk da dai an ce shashaye ta yi ta kai ga irin wannan bidiyo na ɓarnar. Dama me aka faɗa? Malamai sun yi hani da maye, da ka yi zina ko kuma ka yi shaye-shaye ko kuma ka yi kisa, to gwara ma ka ɗauki wasu ka bar shaye-shayen, saboda idan ka yi shaye-shaye za ka yi aikata komai. Saboda shaye-shaye yana gusar da hankali, yana sa mutum ya aikata abubuwa da dama. Na san mutane da dama kun tuna wata kisa da aka ta bayarwa na wani malami, ko ya yi zina, ko ya kashe jariri, ko ya yi maye, ma'ana ko ya sha giya. Ya fuskanci zina babban laifi ne, kisa babban laifi ne, sai yake ganin cewa ai maye, in ya sha giya, maye ƙaramin laifi ne, sai ya zaɓi ya sha giyan. Da ya sha giyan kuma ya zinan kuma ya kashe ɗan. Kun ga kenan shi shaye-shaye ba ƙaramin illa ba ne ga al'umma. Shi shaye-shaye shi yake ja a je aikata duk abubuwan da za zo ana da na sani. Yanzu kun ga Babiyana wa dare ya waya, wannan abubuwa da ta yi, wannan al'amari da ta yi, kowa ya riga da ya san suran jikinta. Wasu suna ta zage-zagen ma ba can gani, wasu ma suna gurin wari, wasu kowa da irin kalaman da yake faɗa. Wannan wata irin rayuwa ce? Kwanakin baya bidiyon ki ya fito, kika fito kina kuka. Hakan bai zama miki darasi da izina a gare ki ba? Dole sai kin ƙara yin wani bidiyon. Shin wani irin shaye-shaye ma ta yi da zai iya kusa mata tunani? Duk da dai an san idan mutum ya shaye-shaye yana fita daga hayyacinsa kwata-kwata. To amma a matsayinta na 'yar musulma, wacce take kirarin ita musulma ce, me zai kai ta shaye-shaye har ta yi bidiyo, har a kira ta video call, ta ɗaga jikinta tana nuna nuna, tana nuna ko ta ina? Shi yasa kullum ake gawa mata ku kiyaye.
Kusan da waye za ku dinga video call kuna nuna musu tsiraicin su? Kusan da su waye za ku dinga ɗaukan hotunan tsiraicin su kuke tura? Ba fa mun ce ku tura ba ne, wai muna gaya muku ne idan ma in ya zama dole. Amma bai kamata a ce da hankalinki da tunanin ki ɗauki bidiyon tsiraicin ki kina tura ma wani ɗa namiji ba, ko ma waye kai, ko da ko mahaifinki ne. Eh, ko da ko wanda mahaifinki ne kai, ko da ko mahaifiyarki ce ta tsura ta haife ki, ta buƙaci ki tura mata bidiyon tsiraicin ki, kada ki sake ki tura. Kin ga dai uwa ko? Kin san uwa ba taɓa tona ƴarta asiri ba ko? To mu 024 TV muna ba ku shawara, ko da kuwa mahaifiyarki ce ta buƙaci ki tura mata bidiyon tsiraicin ki, ƴar uwa, kada ki sake ki tura. Ƙarshe kenan, ba sai mun ce miki wai saurayi ko uba ko miji ba. Sannan ku mata da kuke rashin hankali kuke tura wa mazajen ku, wai saboda a riga an ɗaura muku aure na sunna, kuke ɗaukan bidiyon tsiraicin kuke tura wa mazajen ku. Shin kuna tabbacin cewa tare da su za ku ƙara rayuwa? Kun manta a ina kuka je maganar saki? Kun manta da akwai saki a rayuwa? To kafin ki tura masa bidiyon ki, ki yi tunani idan Allah ya kawo ƙaddara kuka rabu, mai afkuwa ta afku kuka rabu, shin ana ki tunanin ba zai iya bibiyan ki da wannan bidiyon ba? Mata nawa ne suka tura, suka yi bidiyon tsiraici suka tura wa mazajensu? Mijinta ne fa ta yi bidiyon tsiraicin ta tura masa lokacin baya gari, amma da ƙarshe da suka rabu sai ya dinga ɗaukan wannan bidiyon yana tura mata, yana nuna mata kan cewa ta cigaba da bashi haɗin kai ko kuma ya sake bidiyon a duniya. Kun ga idan aka sake bidiyon a duniya, su fa makallata babu ruwansu, saboda cikin bidiyon ba a nuna cewa eh matata ce ko kuma a'a wa mijina zan tura ba. A'a, kawai bidiyo ne na tsirecin ki. Kin ga kenan masu kallo ba za su tantance wannan bidiyon kina gidan aurenki kika yi ko kuma ba shi gidan aurenki. Don haka ku waɗanda kuke takama cewa auren sunna kuka yi, kuna tura wa mazajen ku bidiyo, ku kiyaye. Sannan ya ku maza kuma, dan Allah dan Annabi, me sai kun sa mata ku sun tura muku tsirecin su? Alalan tsirecin nan kun gani, kun sha romo, kun yi abubuwa, kun yi marken nan, kun yi komai. Me sai kun ce sai ba abin da ba ku sani ba jikin matarku? Kuma dan Allah ku daina cewa matayen ku sun ga tura muku bidiyon tsiraicin ku. Wannan fa muna yi ne fa da fa wanda fa ya zama halaliya, wanda fa addini ta halatta, ma'ana ga matan aure da mazajen aure, banda ku ƴan kutuman uba, samarika da ƴan mata da zaurawa da kuke yin ɗaukan hotunan tsiraicin ku kuke tura samarika, ba kwa tunanin abin da zai je ya dawo. Sai mace ta yi abin, sai kuma ya ƙarshe ga ta tana kuka, ko kuma ga tana da na sani, ko kuma tana nuna nadama. Kuma kika yi ba kanki aka fara ba, me yasa baki ɗauki darasi akan wasu ba? Ita dai Babiyana kun ga yadda kaddara ta sake afka mata. Gashi dai yanzu gashi an ƙara nuna wa duniya yar maye ce ita. To wannan wani irin abu ne? Ita kuma Sadiya Haruna sai ci gaba da yaɗa abin take, ta mai da abin tamkar wani abin da kuka san kamar an mata wani kyautan kujerun umra ko kyautan Saudiya. Ita jin daɗi take, tana farin ciki saboda ta ga tana tona Babiyana asiri. Sadiya Haruna, ki ji tsoron Allah, ke ma ki tunanin zaki mutu. Sannan muna son ki san cewa Allah ya yi hani da yaɗa tsiraicin mutane. Ke me naki riban don kin yaɗa tsiraicin ta al'umma sun ga jikinta, sun ga suran jikinta, sun ga komai na jikinta? Shin ke mai riban ki? Shin ke ma baki tunanin cewa akwai ran da naki zai fito? Ko ke kin isa ki ce tunda yake a duniya baki taɓa tura ma wani bidiyon tsiraicin ki ba, ke Sadiya Haruna? Kawai Allah ya rufa miki asiri, Allah ya lallaɓe naki. To bai kamata ce ke ma ki ba da gudunmawa 100% gurin tura bidiyon wata ba, duk da an san cewa eh tsakaninku ba kwa ga maciji, amma kuma a baya an san cewa ku ƙawayen juna ne, amma kuma an san yanzu cewa eh tabbas ba kwa shiri. To duk da an san cewa ba kwa shiri, muƙaddara ma ba za ku shirya ba har abada. Shin kiya naki tunanin ya kamata ki dinga wallafa bidiyoyinta? Shin kiya naki tunanin ya kamata ki dinga tona mata asiri? Allah ya rufa mata asiri, amma ke kin nace dole dole sai kin tona mata asiri. Shin ke ba kya tunanin idan aka waye gari yau kika tsinci kanki a halin da Babiyan ta tsinta kanta a ciki, ya za ki ji? Ita ma Babiyan ta ci gaba da yaɗa bidiyon ki, duk da ita ma Babiyan tana nemo wasu abubuwa naki. A wani ɓangaren ita ce ita Babiyan ita ma hakan take miki, tana ci gaban da bujuro abinki. Kuma za a iya cewa eh ba mu da tabbaci idan da Babiyan ta samu bidiyon Sadiya Haruna, ba mu da tabbacin ita ma ba za ta yi waɗa shi a duniya ba. Ba mu da tabbas. Da haka Sadiya Haruna da Babiyana, ku ji tsoron Allah. Idan ma ba za ku daidaita tsakanin ku daina gaba da junanku ba, to kamata ya ku tuba ku daina abubuwan da kuke aikatawa. Kun san a duniya kowa da irin nashi laifukan da yake yi, amma laifin wani ya fi na wani muni. Kada ku ga kuna aikata baɗala kuma kuna aikata laifuka ku dinga tunanin ai akwai wanda suka fi ku aikata laifi. Kamar yadda laifin da kake aikatawa shine laifi, ka sa a ranka laifin da kake aikatawa shine babban laifi, saboda hakan shine zai baka dama ka tuba ka koma ka bar layin shaiɗan, ka tuba ka koma tafarkin fiyan halitta, ka tuba ka koma layin tsira, layin da zai cece ka ranar gobe kiyama.
Domin fa mutuwa dole ne. Idan fa mutuwa bata riske ka da wuri ba, akwai tsufa. Sannan kana da 'ya'ya, kina da iyalai. Sannan kina sa ran in baki mutu ba za ki iya samar da jikoki. Ke Sadiya Haruna, idan jikokinki suka kalli irin wa'innan abubuwa da kuma jin irin abubuwan da kika aikata, za ki ji daɗi? Sannan haka zalika ke ma Babiyana, idan jikokinki da 'ya'yanki suka ga irin wa'innan abubuwa, ya za ki ji, ya abun yake? To Allah shirye mu baki ɗaya. Amma dai mu dinga koyaushe mu dinga sa a ranmu akan cewa akwai mutuwa, mutuwa za ta iya ɗaukar mu a kowane lokaci. Mu gyara, mu tsarkake zukatanmu, mu san me yake mana ciwo. Mu nemi duniya kamar babu gobe, amma ta hanyar halak. Mu nemi duniya ta hanyar halak. Saboda idan a yau fa ka zo ka mutu, shikenan fa. Idan a yau aka waye gari babu ki a wannan gidan duniya, shikenan fa, an rufe babinki. An rufe babinki kwata-kwata kirif, an rufe babinki. Idan kina ji fitsararriya ce ke, akwai waɗanda suka fi ki fitsara, yau babu su a duniyan nan. In kina jin kina takama da kuɗi, akwai waɗanda suka fi ki kuɗi, yau babu su a duniyan nan. In kina ji kina takama da izza, mulki, jiji da kai ko kyau ko wani abu kike takama da shi, yau an waye gari akwai waɗanda suka fi ki babu su. Wasu ma tarihi ma bata ma kawo su ba, wasu ma waɗanda ma suka san su ma babu su, sun tafi, babu su a wannan gidan duniya. Su ma an zo an yi su, su ma sun tafi. Ke ma ki sa a ranki, ke ma watan wata rana za a waye gari babu ke, wacce ta san ki babu ita. Labarin ki ma an riga da an shuɗe, babu shi, saboda babu wani abun da kuka tsinana wanda za a iya tunawa da su. To da haka mu dinga jin tsoron Allah a duk inda muke, kuma sannan mu san me ya kamata mu dinga yi. Amma Sadiya Haruna, wannan al'amari naki ke da Babiyana, da za ku gane gaskiya, ku tuba, ku tuba ku koma ga Allah, tunda Allah ya rufa muku asiri, kun fi ƙarfin ci. Sai ku tuba ku koma ga Allah, sai ku gyara kurakuranku saboda a dace. Amma in aka tafi a haka, lamarin akwai matsala, bai kamata ba. A tuba koma ga Allah, kowa da irin nashi.